To masu kallon mu a daidai wannan yammaci, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da kan gayyato fitattu masana ƙwararru ta fuskoki daban-daban, inda muke tattaunawa da su akan abin da ya shafi siyasa, harkokin tattalin arziki da tsaro, har ma da shugabanci, mata da matasa da sauransu, inda muke tattauna batutuwan da ke ilmantarwa tare da faɗakar da ku masu kallon mu a kowane lokaci, wanda kuma ni Umar Muhammad Gombe nakan jagoranta. To a yau rana ce ta Laraba, 6 ga watan Satumba na miladiya, haihuwar Annabi Isa alaihi salam 2023, wacce kuma ta dace da 20 daidai ga watan Safar na hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1445. To yau a cikin shirin zamu duba kwanaki 100 na shugaba Tinubu da gwamnonin Najeriya. Shin ko kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu, an fara samun canji ko kuwa yaya? Duk da dai ana ɗan jin, wato za ko mu ce al'ummar Najeriya suna ɗan ji a jikinsu, amma manufofin da aka fito da su, shin za su iya kai Najeriya ga gaci? Wannan shine maudu'in namu na yau, wanda kuma za mu duba tare da Honorable Shafi'u Yahuza Kyafau, wanda yanzu haka kansila ne a wato kuma mai shugaban masu rinjaye na majalisar karamar hukumar Kusada a jihar Katsina, sannan kuma shine DG na dan wato dan takarar Dikko Jobe a lokacin takarar a yakin neman zaɓe na a Dikko Raɗa kenan na jihar Katsina, sannan kuma a ɗan galadiman Bebejin Katsina ne. To a Kyafau, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Yawa, barkanmu da.
To masha Allah. Sai kuma bakonmu na biyu, wato Honorable Abdullahi Sidi Ali, wanda shi kuma tsohon ɗan takarar shugaban matasa ne na Najeriya a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar mulki ta APC daga jihar Kano, kuma ɗan gidan can ɗan siyasan nan ne Honorable Sidi Ali, wanda wato ya fice sosai a majalisar tarayya lokacin headquarter tana birnin Iko. To a Honorable Abdullahi Sidi Ali, barka da shigowa cikin shirin.
To Malam Umar, ina ma barka da warhaka, kuma ina masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokacin barka da warhaka.
To masha Allah. A Kyafau, bari in fara da kai. Mu fara da kallon kwanaki 100 ma na shi shugaba Bola Ahmad Tinubu. Za mu tafi jihar Katsina daga baya don mu ga irin yadda kuka cimma waɗansu a watakila abin da za ku iya nuna, amma yanzu mu fara da tarayya. A shugaba Tinubu ya cika shekaru, ya cika kwanaki 100 a kan mulki, duk da dai wasu na ganin cewa kwanaki 100 yana da wahala ka iya yi wa mutum hukunci wanda zai shekara duk kusan 2,100, wanda zai kwana kusan 2,500 a kan mulki ya kwana 100. Shin akwai abin da kuke iya nunawa yanzu haka?
To a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Gaskiya akwai abubuwa da yawa wanda za mu iya nuna ko kuma mu bayyana mu duniya cewa hakikan shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar ma 'yan Najeriya cewa zai iya, kuma bisa yadda ya fara abubuwan shi, kwanuka 100 nan za su tabbatar ma mutane cewa akwai yana da wasu ajandodi kuma masu kyau da za su ɗora Najeriya turba mai kyau. Diba da a cikin kwana 100 nan, tun daga zaɓo ministoci wanda zai za su taimaka mashi daga aiki, wanda kuma da tabbatar da su da tantance su da rantsar da su da kuma ba su wurarensu, daga ma naɗa ministocin da ba su wurarensu na aiki ne zai nuna maka cewa ya san me yake. Kuma insha Allah mu 'yan Najeriya ma da hope cewa za yi mana abin da ya mana alkawali a wurin kamfe. Da haka insha Allah a wannan kwanaka 100 Wannan kaɗan da zan iya faɗa. Akwai abubuwa wanda da yawa ya yi wanda duniya ta sani, Najeriya ma ta san cewa duk da yadda abubuwa ke tafiya yana bakin ƙoƙarin shi, kuma ɗan Najeriya ko in ce 'yan Najeriya suna ganin canji, kuma suna ganin cewa insha Allah wannan za yi deliver, ma'ana za ya fidda kitse a wuta insha Allah.
To amma yanzu a daidai wannan lokaci da ake ta korafi na al'amura sun fara ta'azzara, ya tafi taron G20 wato a ƙasar India, inda ake ganin kamar za a iya jawo hankalin masu zuba jari su shigo Najeriya. Kana ganin cewa mu da ke cikin gida muna da manyan attajirai da ba mu inganta harkokin masana'antu ba, za mu iya jawo wani bako ya zo ya saka kuɗinsa a ƙasar?
Zuba jari abu ne wanda na haɗin gwiwa da na manyan namu attajiran da na wata ƙasai, su su sai abin da muke da shi, mu kuma mu sai nasu. Kuma in ka diba ita kanta tafiyar da ya ai ya tafi da manyan attajiran namu na ƙasa. Kuma wannan yana daga cikin irin hoɓɓasa da yake na ganin cewa tun daga tattalin arziki da tsaro sun samu ci gaba a ƙasa ne. Wannan shine ya kawo tafiyai domin gano bakin zaren. Da haka maganan tattalin arziki, kuma maganan shi wannan
G20.
G20 wanda suka yi taro a Najeriya, tana da faɗa a ce a Afirka da ma G20 gaba ɗaya. Kuma muna da tabbacin cewa Bola Ahmed Tinubu mutum ne wanda ke da kima a matsayin shi na shugaban Najeriya, wanda kowane ƙasa ta saurare shi, kuma ƙasashen duniya da yawa za su so su sa hannun jari a Najeriya, za su yi mu'amala da Najeriya duba da irin economic din Najeriya da irin abin da gare mu. Da haka muna da tabbacin cewa kowa zai so ya zuba hannun jari domin shi ma ya samu wani abu, domin ƙasa ce wadda take da arziki, kuma in aka yi maintain din yadda abin yake, kowa zai ga wani ci gaba insha Allah.
To masha Allah, Honorable Abdullahi Sidi Ali, kaji bayanan da shi Honorable Shafi'u ya yi. Ya ka kalli kwanaki 100 ɗin nan na shugaba Tinubu?
To, a komai za a yi alƙalanci, kullum ina faɗa, ina ƙara faɗa, yana da kyau a sa abu a cikin sikeli, a auna shi, a kasa shi kashi biyu. So da duk wani abu da Allah ya yi ya riga ya mai dan uwa, akwai samu, akwai rashi, akwai arziki, akwai abubuwa, duk abin da Allah ya yi shi So a kwana 100n nan, abu ne wanda ya kamata a ce mun kalla mu kwana 100n a alƙalanci a karan kanmu.
yana da aka kishiya.
Ba za a ce kwana 100n nan an riga an ce tunda aka fara 100n nan ba ake cikin jin daɗi ba. A'a, akwai policies ɗin da an kawo su, wato ko an kawo ƙudur na gwamnati wayanda sun al'umma daɗi kuma sun ƙara kabin ƙasa, kuma wanda an kawo sun matse al'umma, wanda kuma ba an matse din ba ne saboda a cikin sarrai, an yi ne domin inganta rayuwar gaba. Kuma ala kulli halin ina ƙara faɗan cewar duk inda aka ɗauko gyara, inda aka ce wannan gyara ne aka ɗauko, to fa kar mutum ya tsammaci cewar a cikin wannan gyaran akwai wani daɗi. Dole sai an ɗanɗano wani ɗanɗano wanda ba a buƙata a lokacin da ake tafiya ga ci. Kaga yanzu misali in ka ɗauko daga ranar da aka bawa shi shugaban ƙasa, wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, kundin tsarin mulkin Najeriya, a lokacin da ya karɓa ya rantsuwa, ya karɓi ya rantsi da Alkur'ani akan cewa zai zama shugaban Najeriya, instantly tun a filin wurin rantsuwa ya cika muradinsa na cewa zai janye tallafin man fetur. Bayan janye tallafin man fetur kuma ya ce zai zo ya kawo wani tsari wanda zai zamana a ce akwai wani irin subsidy da za a zo da shi, irin kamar wata hanya wacce za ta kai mutane sauƙi a maimakon wannan tallafi da aka cire wanda zai samu mutane cikin raɗaɗi, amma sai a kawo wani abu.
To amma an kama hanyar da za ta sauƙaƙa.
To yanzu ko naira tun da ake an taɓa yin wanda ya tara gwamnoni, ba wai kuɗin grant ɗinsu ba ko wani abu, ya tara gwamnoni ko wani loan ko wani abu, ya ɗauki allocation ɗin biliyan 5 5 da danƙa musu, ya ce gashi wannan ku fara siyan kayan abinci. Ai mafi asakari abin da aka fi gwamnatin tarayya siyan kayan abinci da ke sai kira gwamnati ta basu. Wannan karan kuma abin da shi shugaba Bola Ahmed Tinubu yayi, kiran gwamnoni ya zo na da su a cikin fada ASU da take nan birnin Abuja, ya same su ya tambaye su mai da mai kuke da buƙata kaza. Gwamnati suka korafin cewar jama'a suna buƙatar palliative, wato ko irin kayan abinci da suke buƙata wanda za su yi amfani da shi ta wurin kusar da cikin su. Aka zo aka kawo wannan kuɗi ya baya ci gashi ku je ku sauƙaƙawa mutanen ku akan cewar ga da za ku je ku amfani da wannan kuɗin da za ku rarraba al'umma su samu kayan abincin da za su iya more rayuwa. Sannan kuma abu na biyu, in ka ɗauko shi kansa harkar ilimi, wato ko in ka duba ko a ƙasar Amurka, in aka ana magana jami'a babba abu ce wacce ba kowa ne yake iya samun ikon shigarta ba, ko ba ma iya Najeriya ba, ƙasashen da ma suka ci gaba a duniya. In ka je America, inda dai muke kwaikwayo da su har kwaikwayo ma ta ɓangaren tsarin mulki, za ga cewar America ne. So in ka je America za ka ga rabi da kwatan matasa yan uwanmu duk a college suke, ba su kai ga shiga jami'a ba, duba da irin tsada da jami'a take da shi da abubuwa. So Najeriya mun daɗe muna ta shan wahala akan harkokin su a yajin aiki da abubuwa. Mai girma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu daga zuwansa office, wanda zaka iya cewa yana cikin master plan, zo mu ce yana cikin taswirar mulkinsa a lokacin yadda ya ɗauko niyya cewar Me ya kamata a zo a yi domin a magance wannan yajin aiki da kullum ake ta yi? Dan bana mantawa, a yadda muka samu tarihi, an taɓa yajin aiki a lokacin tsohon shugaban ƙasa marigayi Janar Sani Abacha, wanda an kusa shekara 2 a gida ba a je makaranta ba. Hasali in ka zo a cikin mu wanda muka tarar da muna jami'a na mulkin shugaba Muhammadu Buhari, an yi wata 8, an yi wajen shekara 1 da wata 2 wanda a cikin yajin aiki. So mai girma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya tsaya duba ya ga cewar a to makarantar nan da ake yi, shin menene yake kawo wannan matsalolin, kuma me su ƙungiyar cibiyar ASUU suke da buƙata ne da yake sawa ake tafiya irin wannan mummunan yajin aiki? Da aka auna sai aka cewa to ai makarantun da ke da buƙata wasu bukatu wanda da muradai wanda suke son su cimma, kuma ba za a iya cimma ko za a gaba ɗaya. Ka sani na sani, al'amuran duniya sun canza, komai sai da kuɗi, an yi monetizing komai. Da ya auna ya duba sai ga to ai Najeriya tana da irin kasafin kuɗi za ta iya warewa wanda za ta iya ba ɗalibai bashi domin su je su nemo wannan bashin, su zo su yi amfani da shi ta wurin inganta ilimin su. Wala Allah a rayuwa ta gaba idan sun samu abin yi a cikin criteria da suka ce ta karɓar bashin, za su iya zuwa ko da yaya ne su iya ba ƙasa. To wannan ina ganin cewar tsari ne mai kyau, kuma Najeriya ta yi matuƙar ƙoƙari ta wurin magana wannan bashin, dan ba kowace ƙasa ce ba, kamar yadda na faɗa ma, a duniya take iya samun kuɗin da ta ɗaukan ɗawainiyar karatu kyauta ba. Dole ana nemo hanyoyi da ake ganin cewa za a iya samu a kai gaci, ko kuma a tsaya a iya matakin da za a iya yi na daidai wannan dan alji na daidai aljihun dan adam da wannan kuma zai je samu a ciki a ci gaba da rayuwa. Sabanin mu Najeriya, an ka kalla za ka ga cewar makarantu ko ana yi ne da sauransu, yan kuɗaɗe ana ta kashewa, za ka ga cewar abin kamar da wahala wani kuma, amma duk da haka da sauƙi, tunda jami'a kan misali jami'a ABU Zaria, ba na jin ana biyan sama da 100,000, duk da dai bani ba ɗalibin can ba ne ba. So ka kalli akwai jami'an da ba su kai ABU Zaria standard ba, amma cikin Najeriya in aka gaya ma farashin su, ba su kai su malamai ba, ba su kai su yawan ɗalibai ba, ba su kai su theaters ba, ba su kai su ƙwarewa ba, ba su kai su girman kwalin su ba. Kwalin ABU Zaria a West Africa ma an ka same shi babban kwali ne. To ka duba ga yadda Najeriya ta ringa ɗauko wannan abubuwan tana tsara, za ga cewar shi kansa ilimin ba a samun cikakken kuɗin da zai iya gudanar da wannan ɓangaren, duba da irin matsalolin da ake samu. Sai kamar yadda na faɗa ma da farko, shi mai girma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya kawo tsari na bashin wannan ɗalibai, sai kuma a naɗa ministoci.
To za mu zo kan wannan. Bari in koma ga shi Honorable Shafi'u Kyafau. An yi ministoci kamar yadda Honorable Sidi ya fara bayani. Shin waɗannan ministoci sun shiga ofis sun fara aiki, duk da dai ana ganin akwai kashin dankali da aka yi, an fifita yankin Yarbawa a ciki. Hatta jihar ka ta Katsina, ministocin da aka naɗa, Ɗan Giwa da kuma Hannatu Musa, duk ba waɗansu ma'aikatu wane da ake ganin na ku zo mu gani. Shin kana ka gamsu ministocin nan za su kai Tinubu ga gaci?
Alhamdulillah, idan ka diba su kansu ministocin, bari mu ɗauka daga namu mu Katsina, da Ahmed Musa Ɗan Giwa mutum ne wanki da ke da quality, wanda ya san irin aikin shi a inda aka bashi ministry. A wani lokaci in ka diba, ba wai ministrin ba ita ce ba, shi wanda aka ba ministrin shine ai.
To shi ne abin lura.
Domin irin yadda zai yi deliverin, ma'ana ya kawo ci gaba, shine wani zaka yi bashi ministry mai kyau, amma a ƙarshe idan bai da quality yi, bai da sanin abun, kuma ya ga bai bai abin da ya bato.
Ya lalata ma wajen.
Don haka gaskiyar magana, tun daga farko mu ma kuma na fara maka daga shi ministan mu da aka ba da wanda ya to daga Katsina, shi kan shi wannan Allah yadda mun san zai taimaka ma Katsina, zai taimaka ma Najeriya, zai taimaka ma Bola Ahmed Tinubu wajen taimaka mashi irin bunƙasa a harkan gidaje da kuma ci gaban birane kamar yadda aka bashi ministirin shi, duba da irin kwalitin shi kuma ya yi an gani. Haka ita kanta Hannatu Musa yarinya ce wadda, ko in ce mata ce wadda take kamar maza, wadda duk inda aka sa ta za ta yi taimaka ma ministirin ta. Da haka ministoci gaskiya ma da cike da kyakkyawan zaton cewa za su taimaki gwamnati.
Amma a lokacin tantance ta ɗin nan, wasu suna ganin kamar ta yi wani irin ɓadda bami inda take nuna yar gidan talaka ce wanda suka sha wahala. Shin za a iya cewa Alhaji Musa Musawa talaka ne, koko dai da gaske dai ɓadda bami ɗin ta yi a majalisa?
Ba za a iya caɓar da bami ba, ai daga talaka ko ma mai kuɗi ne talaka ya fara, tunda mutum ne wanda yake sai da goro har Allah ya bashi abin da ya bashi, ya tarbiya, ya musu tarbiya. Da haka ai ta yi gaskiya, talaka ne tunda daga haka ya fara, daga sai da goro har ya zo ya zama
Ta ce sun sha wahala, amma an ce a Turai ma ta yi karatu.
To ai wannan abin ne ya sanya har Allah ya hure mashi har ya iya ɗaukar nauyin su, ya training ɗin su a nan suka yi karatu, har ya iya biya musu suka je Turai suka yi karatu. To da haka idan muka koma maganar ministoci kamar yadda kai magana, a gaskiya irin ministocin da Bola Ahmed Tinubu ya zo ya naɗa, muna da cike da yaƙinin cewa za su taimake shi kuma za su yi ma Najeriya aiki.
Duk inda aka sanya ka ya danganta da irin, kuma ya riga ya ja masu kunne cewa irin performance ɗinka, ma'ana irin yadda ka ba da gudunmowa, shine zai sanya a ci gaba da tafiya da kai. Za a akwai lokacin da za a zo a ɗan yi reshuffling, ma'ana a ɗan Canje-canje.
canje-canje.
Idan kuma baka yi bakin ƙoƙarin ka ba, za a iya canza ka. Kaga wannan ma babban wani abu ne wanda zai sanya mutum ya tsaya ya tunani wani irin abubuwa ne wanda ya kamata ya kawo ministry din shi, kuma kawo ministry kuma yin abubuwa shine zai taimaki shi kan shugaban kasa da al'umma wanda aka kawo ka dan su.
Na'am. Bari na je ga shi Honorable Sidi Ali. Waɗannan ministoci, ka ji abin da shi Kyafo yake faɗa. Za su ma je jihar ka ta Kano, an ce waɗannan ministoci duka guda biyu ba masu tasiri ba ne, kamar shi ne karan farko ma da aka ce an yi wa jihar Kano irin wannan rabo na je ka na yi ka.
Kura.
Eh, yawa, to kai ya kaga abin ministocin sun yi, ko kuna da wani korafi?
To, ka san ala kulli halin abu in ka fara kallo, ba ka fara kallon ministocin kai tsaye. Duk da dai ministoci wa'annan su ne za su ba da gudunmawa wa ƙasa baki ɗaya, amma kuma kada ka manta Kano an ɗauki shugaban jam'iyya mai mulki, wato ko ta ƙasa, ita jam'iyyar APC ta kawo shi kansa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu zuwa cikin mulki.
An ba ku Shugabanta.
An ba mu shugaban jam'iyya. To ina ganin cewa idan har ana magana ta adalci, ana magana ta kamanceceniya wurin kamanta adalci, an kamanta din.
Ga kuma mataimakin shugaban majalisar
Duba da an ɗauki national an ɗauki mataimakin shugaban majalisa Da ta marasa rinjaye ba, wannan yake da suna Sanata Rufai Sani Hanga.
Dattawa. A shi Barau.
Sannan Barau.
Barau nake magana, mataimakin
An ba mu na mataimakin majalisa, an ba mu mataimakin majalisa Senate ba, an ba mu wato ko Barau Jibrin, Sanata Barau Jibrin Maliya.
Shugaban.
Sannan an ba mu da deputy chief whip nake tunani wannan Rufai, Sanata Rufai Sani Hanga, da dai mukamai. Ko in ka duba downstream ma a cikin majalisa ma, NNPC, wato ko tsohon shugaban masu rinjaye Honorable Alhassan Ado Doguwa, ai shi aka ba, sorry, upstream. In ka ɗauko kuma appropriation, wato ko budget na cikin majalisa, Bichi aka ba wa Abba Bichi, Honorable Abba Bichi, wanda ya yi chairman na Works and Ninth Assembly, yanzu a 10th Assembly. So in ka duba akwai manya-manyan mukamai waɗanda Kano ta riga ta mora, amma duba
Ba sai an yi la'akari da ministocin ba.
Eh, to ministoci na da kyau a la'akari da su, amma kuma idan a komai, kamar yadda na faɗa, adalci shi ke sa kasancewar amma adalcin. In har ka kalla abu, mutanen mu ya kamata a ce su duba su fara kalla su ga cewar wasu kujeru muka rabota da su a ɓangaren wakilai, a ɓangaren su zartawa, wato kujerun ministocin, sannan a ɓangaren shari'a. Ya kamata a ce duk mun dudduba mun ga cewar me da me da me aka ɗauka aka ba mu. Kuma waɗannan kujeru da aka ba mu daga tun daga duba daga cikin majalisa zuwa ka ba kafin ma ka je majalisar shi shugaban ƙasar, wato ko majalisar ministoci, a iya majalisar wakilai da majalisar dattawa, ina tunanin an yi wa Kano riga, an wa Kano wando. Sai dai kawai za mu ce abu da kamar yadda ka faɗa, abu ne da mu saba gani ba. A kowane lokaci aka ce Kano, muna tsammanin mu ake bawa. In aka zo a shiyan mu ma, wato ko ta arewa maso yamma, ba wanda suke moran manyan kujeru. Don ko a gwamnatin Buhari ka gani an ba mu noma, an ba mu tsaro na Najeriya. So wannan duk abu da zan ce ma lokaci ne ya janyo kuma aka zo aka yi wannan stage kuma. Amma duk da haka mun fa ba a baya aka ban mu ba, a bar shi a iya wurin ministocin ne. Amma wasu saktocin ya kamata su ma mu kalla suna da, domin suna da muhimmanci. Ba iya majalisar shugaban ƙasa ake yanke hukunci ba, har a majalisar wakilai da majalisar dattawa duk ana yanke hukunci. So yana ganin cewar in mun samu ƙananan ministoci, ba zan ce ba wani abu ba ne ba, amma ko da mun samu ƙananan ministocin, akwai manyan kujeru inda muka samu, kuma kujeru ne inda za a mura, za su fita.
Me yasa Gawuna an yi tunanin watakila tunda ba a ga Kwankwaso a cikin wannan haɗaka da aka ce za a yi ba, watakila da an ga Gawuna cikin ministocin nan, kai me a zaton ka ya hana shi Gawuna samun minista?
A watakila shi shugaban kasan baya da ra'ayi akan ya bashi minista, saboda in ka kalli shi yanzu a slot in Kano da aka ba mu, ai mace aka ba da namiji. Kuma in ka kalli, yana da kyau ka fara sanin mutumin da aka ba minista da Kano, wanda ake cewa a Dr. Tijjani Gwarzo.
Gwarzo.
Dr. Tijjani Gwarzo tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano daga shekara ta 2003 zuwa shekara ta 2007, kuma a lokaci a 2007 ya takarar gwamna a ƙarshen jam'iyyar shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wato ko ACN. Yana da kyau ka gane mu'amalar Dr. Tijjani Gwarzo da shi kansa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Kuma tun da Dr. Tijjani Gwarzo yake, bai taɓa yin karkarwa ko gizo na barin jikin shi mai girma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ba. Tsohuwar alaƙa ce tsakanin su, sun daɗe suna da. Kuma Dr. Tijjani Gwarzo cikakken ɗan siyasa ne, dan ya yi deputy gwamna kafin shi Gawuna ma zama mataimakin gwamna. So in kana magana connection da networking da kuma shi kansa aikin da sauransu, dan ba a ba Gawuna ba yau, Gwarzo shine yayin Gawuna a harkar siyasa, a harkar motsi, a harkar samun mukami.
Shi Gwarzo shi ne gaba.
So Gawuna ko za a iya cewa akwai abin da ake cewa a mai lafiya mai zamani, shi zamaninsa ne na siyasa, kuma shine immediate deputy governor. Sannan aka zo kan lokacin Ya takara kuma gwamna.
Ya yi takara.
Amma Dr. Tijjani Gwarzo shi ya deputy gwamna daga tutar, kamar da na faɗa, daga 2003 zuwa 2007, sannan ya takarar gwamna A 2007 ɗin again, Allah ne bai sa ya kai gaci, ina tunanin shi na uku. Dan a 2007 ina ji a ma da a Malam Ibrahim Shekarau, sorry, a ma wanda aka tsayar 2007, 7 shekaru ne zarce ko 7, 2011 ne, mistake ina ta 2011, 2007 zuwa 2011 Tijjani Gwarzo mataimakin gwamnan Kano. Sannan a 2011 ya yi takara, wanda ina tunanin da shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda ya dawo a karo na biyu bayan ya ja shekara 8 ya huta. Sannan shi a ma wanda ake cewa a Bichi ne a Takai, Salihu Sagir Takai, shi ma ya a NNPP, ANPP mai masara. Sai kuma shi Dr. Tijjani Gwarzo da a ACN, sai Ruruwai Gwarzo.
Wato amma jam'iyyar Tinubu din kenan.
Jam'iyyar Tinubu ce tun ta tushe daga AD, bayan an yi AD sai aka da aka juye aka da ACN. So da ACN, Ahmad Tijjani Gwarzo za mu iya cewa kusan ma shine a fitilar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a Kano, dan duk siyasa da ta kawo Tinubu a da Kano, in ba da marigayi Musa Gwadabe ba, ko kuma an zaka ɗauko mutum guda biyar kamar wayannan cikon yatsuna, dole sai ka sa Tijjani Gwarzo a cikin mutanen Tinubu a Kano. So Gawuna shi kawai a ya zan iya cewa abu ne na lokaci da kuma siyasa ta zamani ta haɗa shi da shi mai girma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Shi ko wancan tsakanin su tsohon kyankyasa ce wacce ba za ka fara.
To, Honorable Shafi'u, kusan dukan ku dai mazauna Abuja ne, kuna zama Abuja kuma kuna zama jihohinku. Shin Wike ɗin nan me zaka ce akan ministan babban birnin tarayya Abuja? Ana ta korafi akan kamun ludayin shi wannan mutum da irin barazanar da ya yi. Kai ya kake kallon wannan barazana?
To, in kai maganan Wike, gaskiya abu ne wanda ya kamata a diba akan shi sosai, critically, ko in ce sosai. Na farko ya zo da zafin shi, zafi zafi, ya fara abubuwa, ya rushe can, ya rushe can, kuma ya faɗo wasu wurare da yawa wanda zai rushe a birnin tarayya Abuja. To gaskiya ni a fahimta ta abu ne wanda ya kamata ni inda zan iya ba shawara ya dan bi a hankali, ya diba da irin a yanzu wa'annan mutanen wanda ake rushe ma wurare su ne suka bar lokacin suka je suka zaɓi wannan gwamnatin. Da haka ni inda zan iya ba shawara, gaskiya kamata ya bi a hankali. Kuma duk wanda yake zaune cikin kwarya-kwarya Abuja ko wajen Abuja dan Najeriya ne, kuma yana dama ya mallaki wuri. Idan an ga irin wuraren da ake rushewa, kowane wuri yana takarda. Idan wuri bai takarda, yana da kyau a ba mutum wani wuri ya koma. Duka 'yan ƙasa ne gaba ɗaya, da wanda ke da halin mallaka da wanda bai da halin mallaka, in an so za a iya mallaka mai shi. To amma dai abin da muke buƙata a matsayin shi na minista wanda ya zo ya taimaka ma gwamnatin Bola Mai Tinubu jagaban, ya kamata ya yi abin da zai taimaki jam'iyyar APC ko zai taimaki gwamnati, zai taimaki mutanen Abuja, ba abin da zai kawo masu damuwa ba ko kuwa a zo ana zaga mana gwamnati. Haka ni ina ga gaskiya kamata shi kan shi.
Amma cewa ya zai bi master plan, tsare-tsare taswirar Abuja zai bi, kuma ya ce Malam El-Rufa'i ya tafi, yanzu wani ya dawo. Idan za a bi ka'ida a cikin aiki, me laifi?
Eh, komai na da ka'ida. A na farko shi kan shi so ai ana ba da notice, ma'ana a ba da adadin lokaci a ku wuri kaza, kuma ana ba da wuri idan aka ce ku bar wuri kaza, ana maku wani wurin a kai ku wuri kaza domin a tanadi wani wuri a ba mutane.
A yi tanadi
To amma kaga dukkan irin wannan abubuwan ba wanda aka taho a kan shi. To da haka mu dai a gaskiya a wannan muna dan kira ga shi kan shugaban kasa da shi kan shi mai girma honorable minister da ya diba irin wannan ayyukan. Ba mu ki abin master planning ba, abi to amma dai abi irin ka'idar da shi kan shi ɗin da ba da notice ɗin da kuma neman ma mutane matsugunai. Idan ka diba irin wannan hali da ake ciki a Najeriya, in ka je ka rusa kasuwa ko wuri wanda ake ganin cewa bai da ma'ana bai da takardu mai kyau, wa'annan mutanen da suke wannan wurin za su iya koma su ma su zama mutane marasa kyau, ɓata gari. To kaga wani abu ne wanda ya kamata a yi taka tsantsan, domin wannan 'yan rushe-rushen da tada mutanen da koran mutanen butsa gaskiya zai iya kawo mu ƙarin ɓata gari, inda in ka duba Najeriya gaba ɗayan Najeriya Suna nan Abuja.
Dama ana fama da matsalar tsaro.
Yawanci ana nan Abuja an taho. To kuma can gida ta zahi, ka taho nan, nan ka dan fara samu, an zo an fatattake ka. Wannan zai ƙara canza mutane tunaninsu, su koma su nemi canza tunani, su ɗauki wata hanya wadda bata dace ba ta cuta ma ƙasa ko cuta ma al'umma.
Sidi Ali, ya ka kalli shi minista Wike na birnin tarayya? An ce shi ne na biyu da aka taɓa yi a tarihin ministocin nan cikin shekaru 40 daga kudancin Najeriya. Ya ka kalli shi wannan naɗi?
To, wannan naɗi dai da aka yi, shi shugaban ƙasa wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, ban san suwaye suka ba shawara ba a naɗin na ɗauko shi ba ganin cewa ya cancanta da ministan Abuja.
Shi Wike
Saboda kamar yadda dan uwana ya faɗa, dan uwana na jam'iyyar APC ya faɗa, abu ne wanda shi waɗanda suka zaɓi ma ita kanta gwamnatin APC, duk a inda suke, in ka taɓa su, su talakan da ake tunanin za a taɓa ko a wani ko a wani abu, duk su suka ba da ƙuri'a. Ana magana rinjaye ta ƙuri'a ce ta kashi shugaban ƙasa, to ƙuri'a su ta irga. So idan za a abu misali na rusau ko kuma ƙwace filayen mutane ko kaza, gwamnati ita duk gwamnatin da aka zaɓa ba ta zama kamar gwamnatin soja. Saboda ita shi democracy ji ake ana ƙoƙari a ji muryar mutane, kuma ana ba da freedom of speech, in ka zaka iya faɗa abin da yake da ra'ayi wanda gwamnati so. Kuma in gwamnati ta yi abu ba daidai ba, kana damar da ka tashi ka ce gwamnati ta yi kaza ba kaza ba kaza ba. Shi a mulkin farar hula ba irin wannan tankwasa mutane ko wani kaza. Ko fili ne wanda aka ɗauko shi, akwai plan ɗin shi, kamar tambayar da kamar ce me laifi in an tsara abu kuma an zo abin ba tsara shi ba, an bi doka an yi wannan, ko dokar za a bi, akwai hanyoyi, ba a yin ci da ƙarfi. Akwai hanyoyi da ake bi na wurin mai gurbin wannan abu domin a samu wani sauƙi. Ba zai zo haka kawai ba mutum yana cikin gida, watakila wanda ya sayan mai da fili ma ya fi shekara 30 da barin Abuja, shi aka ba allocation, wani ya ba wani, wani ba wani, har ya zo kanka baka san maya master plan ɗin wani ke ba, an yi takardu, an yi komai, ka siya. Rana ɗaya, a minti ɗaya, a sakan ɗaya, wani ya zo daga kudu kawai zai ce ma ka tashi karɓi kujerarka. Amma dangane da gyaran ƙasa da gyaran gari da ka ci gaba, Nelson Wike yake sa Nyesom Wike, wata ko zakwakurin gwamna ne a lokacin da ya gwamnan jihar Rivers, duniya ta sani, kowa ya sani, yan jarida sun sani. Abu yana da ƙoƙari ta wurin a iya shimfiɗa ayyuka, don bana jin a gwamnonin Najeriya ma an yi wani gwamna wanda yake ɗaukan aiki a Najeriya ɗauka ya ba Julius Berger, kamfanin da aka san cewar ba ma iya Najeriya ba, a nahiyar Afirka ma suna daga cikin babban kamfani, yana ba jiha kamar jihar Rivers ta mai aiki, yana nemo wa Rivers manya-manyan abubuwan more rayuwa. Don bana manta akwai wani bidiyon shi taɓa gani yayi tafiya, ya dana da jirgin sama, ya ce wai jirgin saman gashi na Rivers ne, wannan nasu ne ya bata ina ne, a wani airport kawai je gani aka wasu tura sai ya ga jirgin Rivers, amma manta da jirgin. So in ka ɗauko in terms of kawo ci gaba, Wike yana da ƙoƙari ta wurin kawo ci gaba, yana da ƙoƙari ta sa abubuwa su yi irin, yana da zafin nama, yana da irin ruɗu da barazana wanda duk ana son wannan a matsayin shugaba. Ai to duk barazana ce tunda dai ba ba sa wani hannu ba, ba wanda ya sai sa hannu zai dai barazana shi.
Amma dai wannan
Ni yanzu Wike zai zo kai na ya ta mun ihu, wallahi ba zan ji komai ba. So na san duk bala'i ba zai samu hannu ba. In ya samu hannu kuma, ku zan bari ku ci abinci, ku yan jarida da ku da lauyoyi masu kare haƙƙin bil'adama.
To amma rusau ne.
Amma rusau ɗin da yake ya kamata a ce kuma shi mai girma Nyesom Wike ya kamata ya tuna cewar ba fa gwamna ba ne shi, baya da immunity, minista ne shi kamar yadda ordinary da gwamnati ministoci suke. Dan majalisar shugaban kasa ne, idan ya laifi ko aka yi shi kotu, ana damar da kotu za ta iya gayyata sai ya zo. So ya kamata ya dinga tunawa kuma ya san cewa yanzu ya ba kujerar gwamna, ya yi abin da kar ya zo ya taba mai future shi ko rayuwarsa ko wani abu. Dan irin wannan kurakuran da an tattafka su kuma an zo mutane da yawa akwai wanda har yau ba su dawo daidai ba a sanadiyar irin wannan abin da ba ta kansa aka fara ba. So ya kamata ya ba a hankali, ya bi kuma da hankali. Dan adam ya fi ƙarfin a mai wannan abu ne na compensation. Abuja tana da arzikin da za ta iya maiwa kowa gurbin abin da ta karɓar mai, kuma shi ya sani na san Najeriya, ba ma Abuja ma, a cire ma Abuja in particular, tunda Abuja ta ƙasa ce. To ƙasar Najeriya tana da arzikin da za ta iya bin mutane a hankali ta taimaka ta caccanza musu nan wurare da ake tunanin za a rushe kuma ba tare da an zo da mugunta ba. Kuma idan har so yake taimaki mai girma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu a zaɓen sa na gaba, tunda dan siyasa ne, za mu sa inda rai da lafiya yana sa ran ya zarce, tunda bai gama wa'adinsa gaba ki da bayan wannan wa'adin yana da wa'adi na gaba in Allah ya kai shi da rai da lafiya. Ya dinga tuna cewa mai girma Ahmad Bola Tinubu yana da wa'adi na gaba da kuma abubuwan da zai ya tuna cewar nan gaba za a zo gurin talaka neman ƙuri'a. In ka kamanta an ka taɓa mutum ɗaya a dimokuraɗiyya, tamkar ka taɓa mutum 1000 ne. So yana da ƴan uwa, yana da jikoki, yana da zaɓe na gaba nan za su iya influence kansu, ɗaya ya gaya uku, uku su gaya tara, tara su gaya wa 19.
Kila zaɓe na gaba ba
To haka abin zai tafiya. So ya kamata ya dinga tuna wannan, yawa wannan kundin tsarin mu, kuma ce yanayin yadda ya to da mulkin sa, ya mai saffa saffa da Allah da Annabi, ya samu ruwan sanyi ya sha.
To masha Allah, bari mu numfasa mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo shirin zai ci gaba. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da wato waɗannan matasan 'yan siyasa na jam'iyyar APC guda biyu da muke tattaunawa da su. To yanzu lokaci ne da za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo shirin zai ɗora. Kada ku matsa daga akwatunan talabijin ɗinku, ga mu nan tafi, a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa.
To haka yake masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin tafiya hutun muna tattaunawa ne da matasan 'yan siyasa, wato Honorable Shafi'u Yahuza Kyafau, kansila ne mai wato shugaban masu rinjaye na karamar hukumar Kusa da kuma DG na Dikko Jobe Grassroots Awareness na 2023 a jihar Katsina. Sai kuma Honorable Abdullahi Sidi Ali, wanda yake dan takara, wanda ya takarar neman kujerar a majalisa, wato shugaban matasa na jam'iyyar APC na ƙasa, wato a jam'iyyar APC. To malamai, barkanmu da dawa daga wannan hutu.
To barkanmu da dawowa dai.
Kamar dawowa ma.
To muna tattaunawa akan ministoci. Watakila bari mu ƙara duba maganar ministoci ɗin nan kafin mu tafi batun shari'a da ake yi a daidai lokacin da shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ke cika kwanaki 100 ana wato yanke hukunci a yau. Honorable Shafi'u, ministocin nan da ake magana an yi kashin dankali, an fifita a yankin Yarbawa, kana ganin cewa ba abin dubawa ba ne?
To alhamdulillah, idan muka diba su kansu ministocin da aka naɗa, in kai diba da shi kan shi shugaban ƙasa yana damar da ya naɗa minista duk inda yake so da kuma wanda ya ga dama.
Da kundin tsarin mulki ya bashi wannan dama.
Constitution ya ba shi wannan damar. Eh, amma dai raba daidai yana da kyau a yi raba daidai. Duba da gwamnatin da ta shuɗe, muka diba irin yadda ta yi aka raba ministocinsu a kan, in ka diba wannan to za mu iya cewa wannan ba za mu ɗauki sauri mu ɗauke shi cewa ba ai an yi wani ko in ce san rai da sauransu da yawa. Minista ne an ba mu ministoci wa'yansu daga cikin ministoci, dama dole ne a matsayin shugaban ƙasa da ya to yankin shi, ɓangaren shi, dama an san akwai wasu ministoci guda huɗu ko biyar, wannan za a yi tsammanin cewa zai kai su yankin shi.
Kamar wanne da wanne ke?
Kowace gwamnati, tun daga ministan kuɗi, ministan shari'a, da a kusa nan guda guda biyar masu ƙarfi.
Ministan kuɗi. Masu ƙarfi sosai.
To kuma mu ma idan ka diba arewan ai an ba mu a yau wani
An ce hada wani marine ma da blue economy aka
Sabon da aka kawo ba.
wata sabon ministry
aka zaftare duk aka ba wa yankin Yarbawa.
Eh,
wanda ake tsammanin za ta tara ma ƙasa kuɗi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. To da haka maganan raba ministoci gaskiya da shi mai girma shugaban ƙasa ya yi ne bisa irin tunanin shi da kuma shawarwarin shugabanci na jam'iyyar APC, wanda kuma ina da yaƙinin cewa duk wani abu da za su yi abu ne wanda suke so wanda suka ga zai taimaka ma Najeriya da kuma al'ummar ƙasa. Amma dai in ka diba kamar yadda muka faɗa da farko, don an baka ministry na kuɗi, idan baka yi wani hoɓɓasa ba, ba za ka taimaki shugaban ƙasa ba da ita kanta ministirin. Amma aka kawo kamar aka ba mu wannan ministry na gidaje da kuma raya birane, idan ya tashi wani abu wani hoɓɓasa zai iya zama daga cikin ɗaya daga cikin manyan ministoci wanda suka yi taimaki ƙasa kuma suka yi aiki tukuru. Ya danganta da irin ƙoƙarin mutum, wannan shine zai tabbatar maka da cewa mai kyau ne. Amma ba da ministry wadda take da kuɗi, wannan mun ji akwai ministry da kuɗi suke wurin sosai ko wani abin ga, amma ministan, kaga ministan tsaro mu aka ba, ministan ministry na ilimi mu aka ba. Wuri ne wanda ke da muhimmanci domin ilimi na kan gaba a ƙasa bayan tsaro. Da haka wani abu ne wanda gaskiya muka diba a kan sosai, kawai abin da muke fata su waɗanda muka samu su jajirce su nuna mana cewa wakilanmu ne na gari wanda za mu yi takama da su gobe.
Na'am. To Honorable Abdullahi Sidi, yi min magana akan Betta Edu.
Na'am.
Kun yi takarar neman kujera iri ɗaya da ita a jam'iyyar amma ita ta samu nasara, shugabar mata ta jam'iyya, yanzu ita ce ministar jin ƙai.
Eh to, kusan haka. Na'am. Walwala, eh, jin ƙai.
Shin ita ƙaramar yarinya haka, don ita ce mafi ƙanƙanta cikin ministocin nan, za ta iya riƙe wannan kujera ta jin ƙai, musamman ta san arewa sosai da za ta iya shiga ta san inda dan nan ne talaucin ya fi yawa in za a tsamo mutane?
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Ya ka kalli wannan naɗin nata?
To, Kamar abin da ka faɗa, arewan mu ita ce take fama da talaucin, dan in ka kalli a jihohin da suke jan limanci a talauci ma daga arewa suke, irin kamar misali irin su Kebbi da irin su Sokoto, za ga ai to ai magana ce ta gaskiya, ai abin da ke fita kenan
Eh, gaskiya ne Zamfara.
Mm.
arewa ne. To amma abin da ya kamata ka kalla kuma ka gane cewa a wannan karni da muke, kuma a ce a wannan yanayi da muke ciki, kujerun ministoci kuma babban kujera, ka tashi daga ɗan ƙarami ka zama babba. Mun yadda Allah ne mai yi, amma gwamnoni sun riga sun almakashi, sun yi sun abin almakashi.
Mm. Mm.
Yanzu ita Betta daga fito ta, in ka kalli ita ya take suna Mr. Betta, Mrs. Betta, Betta Mrs.
Mm.
ce ko Mr. Betta, Doctor Dr.
Eh, doctor, eh.
Betta, tunda former commissioner of health ce ta Cross River.
Mm.
Shi gwamnan ne ka lokacin senator Ben Ayade shi ya kawo ta aka bata wannan mukamin.
Kwamishinan lafiya. Mm. Mm.
To amma kada ka manta wata 3 fa kafin a yi ma national convention ita ba APC ba ce ba.
Mm.
Ita ce ta jagoranci ma wannan abin da ake cewa EndSARS na mata, ta jagoranta lokacin da aka yi zanga-zanga.
Mm. Mm.
Amma a bisa irin barbara da shi Mai Mala shugabai wa gwamnoni ya da su jam'iyyar APC, to gwamnati ya faɗa ciki, shi ma ya zo.
Eh, duk ya dawo da su. Mm.
To kuma unfortunately ba jimawa sai aka zo aka kawo national convention. Kuma da aka national convention, wato ko taron ƙasa na jam'iyyar APC da za a yi zaɓe, sai aka raba gwamnoni kujeru. To wannan abin daga cikin abin da sa ta ganin ta fara basa ta shigo siyasar tarayya. Aka mata national women leader, da aka mata national women leader kuma automatic su shiga cikin ƙungiyar yaƙin neman zaɓen shi shugaban kasa.
Mm. Mm.
Unfortunately bayan an ci shugaban kasa na aka arabawa Rivers din slot din wannan kujerar, shi kuma ya ɗauka single handedly ya ba Beta.
To ma'ana an saka kujerar yadda ya kamata?
Eh to, dan kasancewar ta matashiya, kasancewar ta matashiya dole tana da jini da ƙarfi da tunani da za ta iya ba da gudunmuwa 100% akan wannan kujerar idan mun zama mata ido mun gani.
Mm. Mm.
Don mun riga mun san cewar duk wani wanda za ga cewar ya ajiye wani babban muhimmin tarihi a harkar shugabanci, za ga daga matashi ya fara samun mukami kaza, mukami kaza.
Mm.
Mu yanzu ba za mu durƙushewa ita Hajiya Betta gwiwa ba. So na san
Mm.
Hajiya dai ko dai
ita ko kuma ce mata Dr. Betta, ba za mu iya sare mata gwiwa ba, duba da cewar ba zan ce ba za ta iya ba, sai mun tsaya mun ga yanayin yadda abun nata zai ɗore, tunda an ce ba a yaban ɗan kuturu sai ya shekara da yatsu.
Mm. Mm.
Kuma yayi kamar ta zama minista, ni ma ina son ran an jima ko gobe in zama kan ni ma a zuwa kwalwance na ce ƙananan shekaru na ba za su iya ba.
Mm.
Tunda ni na yadda ni advocate ne na matasa, ina ganin cewa duk matashi ba zai ba mu kunya ba, ko da ya samu dama za su fito da mu, kuma ba za su tabbatar da cewa sun fito da wannan samartaka a fili, sun ba da gudunmawa a ƙasa.
Mm.
So ina mata kyakkyawan zato, duk da dai na san bata sani ba, bata sanya tsarin yake ba, amma muna mata kyakkyawan zaton cewar za ta hoɓɓasa wannan kujerar aka bata ta kai agajin gaggawa, za ta samu dan ina tunanin mutum ɗaya ba shi ke yin kujera ba, za ta samu zakakurai ƙwararru wanda suka san matsalolin arewa kuma wanda suke da ƙwarewa ta wurin iya kawo maslaha akan abubuwan da talauci da abubuwan agajin gaggawa.
Mm.
Za ta nemi ire-iren waɗannan, domin kuma tun shekaran jiya akwai wani a group da nake ciki, wani villa update, na ga cewa duk a group ɗin babu wata minister ta zama very relevant wacce take zama tana aikata abubuwa kullum a kullum, ana tura abubuwan ta kamar nata a wannan group wanda Mamman Kanta Gore ke admin.
Mm.
Ina ganin yadda ake ta turo da abubuwan ita Dr.
Mm. Eh, sosai, sosai, sosai kuwa.
Betta ɗin. So wannan zai nuna ma cewar ta zo da tunda za a iya cewa matashiya ce, haƙurinta ya ma fara ciwo ba ta samu mukami. So muna sa mata rai cewar jinin nan nata zai tsaya kam, ta tsaya ta ci gaba da ayyukan.
To amma me ya faru mutanenta na jihar Cross River sun ba ta goyon baya?
Na sun ƙi
Me yasa ku Kano kuka caccaki Maryam Shettima wacce ita ma matashiya ce, ta ma girmi ita Betta Edu, amma aka yi ta suka har sai da aka canza ta? Me yasa Arewa ake da irin wannan ɗabi'a?
To ai in ka ara kuma magana ka ta farko, ka ce me yasa ita Betta mutanen da suka bata goyon baya mu kuma ba mu bata goyon baya ba.
Mm. Mm.
Ai maganar wai caccaka ko maganar da aka ringa wa ita Maryam Shetty ba wai a daga wai mu ba ne yan jam'iyya ko kuma wasu ko kaza kaza.
Mm.
Wasu ne taron wasu ne suke ganin cewa bata kai ta samu ba, Allah ya riga ya bata, sai ganin cewa ita bata kai ta samu ko kuma bata hidimar da to za mu ni ban san musu ma in hasada ce mutum dai wanda yake da kuraje a cikin zuciyar shi ya san menene wanda kurajen shi je fasa su, amma dai abu ne wanda ake ganin cewa kamar bata kai ba, kuma shi Allah ba ruwansa.
Kamar hasada ce kawai. Mm. Mm.
Wai ƙarancin shekarunta ko wani wannan ɗinta ba shine issue ba. Dan in ba zan manta ba, mun taɓa samun tarihi wato ko a jamhuriya ta biyu bayan an yi zaɓen Shehu Shagari, lokacin da aka yi tun ana state 19, da aka zo aka ce state su babba da sunayen jiha ta ba da sunayen da za a yi ministoci.
Mm. Mm.
Kowace jiha ta tura sunan mutum biyu, da aka zo kan Kano sai aka tura sunan mutum 10. Shi mai girma Shehu Shagari ya tashi sai ɗauko da na farko da na ƙarshe, wanda sai Bello Maitama lokacin yana shekara 20 da wani abu, ta faɗa kan Bello Maitama, wanda kuma in bakin ciki ne da hasada ka duba gani an sa sunan shi na ƙarshe a cikin mutum 10, saboda ya ba jam'iyyar hidima.
To, ya faɗa kansa eh. To.
Do a ce NPN Bata ci Kano ba, a PRP ta ci Kano, amma dole za a buƙaci kowace jiha ta 'yan jam'iyya su ba da sunayen wannan.
Ta kawo,
So abu ne na Allah, inda Allah ya kujerar ta ce ma da ban zuba zancen nan muke ba, da yanzu muna nan ita ma muna mata kyakkyawan zato kamar yadda muke wa Dr. Betta. Masu yin hassada ko masu yin bakin ciki, wani ruwansu ne kawai. Abin da na yadda cewar Allah ya riga haska ta lokaci ɗaya a kujerar, kuma Allah ya sa kujerar ba ta hannunta ba ta faɗa ba, kuma mun san cewa ba wai caccaka bace ko influence wani ba ne ba, kawai abu ne wanda lokacin ta ne. Ina da tunanin a wannan daidai wannan lokacin bai ba, Allah ya riga ya bata kuma ya karɓa. Inda Allah ya so ta zauna a wannan kujera, babu wani mahaluki kuma babu wani caccaka, babu wani ƙalubale da zai hana ta zama minista.
Da zai hana.
Sai dai muna mata ita ma kyakkyawan zato, irin gudunmuwa da ta ba APC, kada ta zuciya, kuma za ta ci gaba da bayarwa.
To.
Domin kuma na ga ta rubuta ita ma akan shafin yanar gizo gizon ta akan cewa wannan abin da ya faru a gare ta bai ta zama karaya ba, za ta ci gaba da kaddara ce ma ta ci gaba da daga inda ta tsaya ta ci gaba da gwagwarmaya.
Kaddara ce kuma ta karɓa.
To muna mata fatan Allah sa a fata ya je mizani.
To Allahumma amin. Kafin mu je jihar ka ta Katsina, mu kalli wannan shari'a da ake yau, wanda tuni an ma kori shari'ar wannan jam'iyyar nan ta APM, an kuma kori jam'iyyar Labour. Yanzu ana daidai lokacin da muke wannan tattaunawa ana maganar za a yanke hukuncin PDP. Shin akwai mutane da yawa sun nuna karaya akan sakamakon nan yadda zai iya kasancewa. Kai ya kake kallon ƙarshen wannan shari'a? Kana da ƙwarin gwiwa?
To Malam Umar, ai ba dalili ma wani dan jam'iyyar APC ya karaya akan wannan shari'a da ake yi.
To.
Ban ga dalili ba. In ga mutum ya kare, maybe ma bai san menene ba, bai san ya zaɓe ya gudana ba.
To.
Bai san ya ake tafiya da ita kanta gwamnatin ko ita kanta jam'iyyar APC. Na farko, idan ka diba jam'iyyar APC tun daga lokacin da aka yi zaɓe zuwa yanzu, su kansu wanda suka kai karan sun san cewa gaskiyar lamari ba su ci wani zaɓe ba wanda za su iya zuwa su tafi kotu su kalubalance shi.
Har PDP ɗin?
Har PDP ba ta ci zaɓe ba. Tun daga zaɓen gwamnoni da sauran 'yan majalisu da sanatoci zai nuna maka cewa APC ta ci zaɓen ta lahiya lau. Kuma masu cewa wai an yi ragin, ma'ana an yi wannan magudin zaɓe.
A gizo, eh.
Idan da magudin zaɓe, ya za a yi wata jam'iyya wadda ba ta APC ba ta shugaban ta tafi Legas ta ci zaɓe? Idan da magudi, ya za a yi har a bari wata jam'iyya ta je wadda ba APC ba ta ci zaɓe a Kano? To kaga wannan abu zai nuna maka cewa kawai sun dai zo kotu ne domin Katsina ba za mu ce ba mu ci zaɓe ba, mun yi tangan da su.
Har Katsina ma ba ku ci zaɓe ba.
Mun yi tangan da PDP.
Amma dai PDP ce kan gaba.
Amma ta samu 'yan ƙwararruka wanda ta ɗan ɗara mu da su. To don haka maganan wai a ce ana wani fargaba cewa ko ga yadda shari'a ta kaya, gaskiya a matsayin mu na 'yan jam'iyya ba ma tunanin wani abu, saboda mun san mun ci zaɓen mu, mun ci zaɓen mu kuma zaɓe mai inganci wanda ba wani mago-mago a cikin shi. Kawai dai sun je kotu ne. In ka diba ma kanshi zuwa kotu, me ya kai Obi kotu? Me ya kai Obi kotu na jam'iyyar Labour na nawa ya zo? Ai ba da dalili ya je kotu, sai ya ban mama PDP a ita ta je kotun ma. To dama shi zuwa kotu a zaɓe, ko in ce ba ma zaɓen Najeriya ba, duka a demokuraɗiyya wajibi ne ka je kotu. In baka yarda ba, ka kalubalanci abinka, domin an ce abi wannan ita ce hanya mafi dacewa wadda za ka kalubalanci a ƙarshe ka gane gaskiya. To muna fatan yau za a kotu za ta tabbatar ma PDP da rashin gaskiya ta ko da rashin nasarar ta. Tabbas ba ta samu nasara ba. 'Yan Najeriya duka mafi majoritin su, mafi yawa APC suka zaɓa, kuma sun zaɓe ta da zuciya ɗaya, kuma insha Allah APC za ta yi duk abin da ya dace wa 'yan Najeriya.
To, to Sidi Ali, wannan batun shari'a ɗin kai ya ka kalle shi, duk da cewa ko da ma an yi nasara akan APC, ai akwai wasu kotuna har guda biyu a gaba.
Na'am, ranka ya daɗe. Ƙwarai da gaske akwai.
Kai ka karaya.
A maganar karaya, ni ma kamar da na faɗa, ni ban ma san ta ba a wannan yanayin da ake ciki. Karaya ma babu maganar zancen karaya. Duk da dai an ce shari'a ita saɓanin hankali ce, ko mace mai ciki ce ba a san me za a haifa ba, amma akwai irin hujjoji da ana da su a ƙasa, ita kanta shari'a za ta yi adalci.
Mm, haka ne.
Kuma dama babban abin da yasa ake yin shari'a shine a wani lokacin ma da ka ci zaɓe ma a ka kotun har gwamma a kai ka. Dan bana manta akwai maganar da mai girma tsohon gwamnan jihar Kano taɓa yi a marigayi Abubakar Rimi, ya ce da aka kai kotu ka faɗi, gwamma ka ci a kai ka.
To.
Zai fi ɗan ka ce saboda idan ka faɗi ka kai kotu, tamkar kana ɓata kanka lokaci ne, tunda ya aka ka bari ma ya aka ma ka barin ka faɗi.
Zai fi sauƙi, eh. Haka faɗi, eh.
To menene ka faɗi ta wurin ɓangaren ƙuri'a, kuma zaka ce zaka tafi ka je kai ta ɓangaren zaka tafi zaka ɓata ta ɓangaren ƙuri'a, zaka ce zaka tafi kai ta ɓangaren hujja ta ko kotu.
Mm.
A ita kotu dama a wani lokacin ma ni har jin daɗi nake ga cewa jam'iyyar adawa ta je ta kai ƙara zuwa kotu, wani sai ba wa 'yan Najeriya wani irin zai ba mu irin wani ƙwarin gwiwa mu san cewar yes, za a zo a ƙare mana clearing, wato za a ƙara buɗe hanya a san cewar waye ba daidai ba ko waye daidai.
To.
Saboda a ta ƙarshen shari'a ne ake tabbatarwa da mutum Matsayarsa akan harkar. Idan halastaccen zaɓe muka ci, kotu za ta faɗa bayan wanda shi shugaban INEC, wata ko cibiyar ita zaɓen, ya faɗa a TV, sannan so suke alƙali ya ƙara maimaita musu wataƙila a teburin alƙali.
A kotu.
So duk wannan ba wani abu ba ne ba, suna ba wa kansu kamar su ma suna ƙara kansu hikima ne, wataƙila za su ƙara zaɓe a nan gaba, suna samun tactics da yadda za su iya ƙara ƙwarewa dangane da ita kan harkar siyasar. In sun je kotu an musu, an riga an kamar yadda na faɗa, an yi musu a INEC ta faɗa musu, so kuma suna ji ne alƙali ya ƙara faɗa musu.
To.
Kuma dama an ce yawan gaisuwa ya fi yawan faɗa, to suna buƙatar ta tunatar da su ne.
To. To, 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 masha Allah, bari mu shiga jihohi a gurguje mu ga yadda a jihar Katsina ana cika, ko in ce kuna cika kwana 100 akan karagar mulki.
So yawan tunatarwa yana da kyau akan kin yawan tunatarwa.
Wani irin abubuwa kuka nuna ko meye ne aka yi a Katsina? Duk da dai an ce rahotanni ne ban san tabbacin su ba, an ce tsaro ya ɗan an ɗan samu ɗan sauƙi kaɗan. Shi me ake kuke bugun ƙirji da shi a cikin waɗannan kwanaki 100?
To alhamdulillah, gaskiya Malam Umar, yanzu irin abubuwan da zan ce maka muna bugun ƙirji da su na ayyuka wanda shi mai girma gwamnan Katsina yayi, Dr. Malam Dikko Umar Radda, suna da yawa wanda ba zan ma iya, lokaci ba zai bani da in lissafa maka da su da yawa ba dukansu ba.
A cikin kwana 100?
A cikin kwana 100n nan ya yi ayyuka waɗanda kwata-kwata mutane ba ma su yi tunanin haka ba, duk da dama dai irin yadda kamar yadda ya zo da irin tafiyar da hulɗa shi, ko in ce gwamnatinsa, an san cewa insha Allah zai yi abin da zai ba da mamaki. To ina tabbatar maka mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda ya fara ba mutane mamaki, kuma an yi ayyuka da yawa wanda a cikin kwana 100n nan duk ɗan jami'ar APC wanda ya kwana Katsina ya tashi yana da zai iya bugun ƙirji ya ce gwamnan mu ya hidda kitse a wuta, wanda in ka sa gwamnoni gaba ɗaya na jiha na ƙasar nan dole sai ka sa Dikko Umar Radda waɗanda wajen waɗanda suka fara nuna cewa za su yi abin gari a jihohinsu. Abubuwa suna nan da yawa wanda gaskiya mai girma gwamna ya yi wanda ya tabbatar ma mutane cewa da gaske yake, tun daga ɓangaren tsaro, tun daga ɓangaren cigaban ma'ana tattalin arziki, ɓangaren ilimi, ɓangaren noma. Wallahi ina tabbatar maka irin yadda ya taho da irin wannan abubuwan shi gaskiya abu ne wanda za mu iya cewa san barka. Tabbas mai girma gwamna ya tabbatar mana da cewa mutum ne wanda jihar Katsina da mutanen Katsina suke ran shi, kuma kamar yadda ya ɗauki alƙawari kuma ya roƙi Allah ya kama hannayen shi, muna gode ma Allah, Allah ya fara taimakon shi, ya fara taimakon mu baki ɗaya, ya gano bakin zaren, kuma insha Allah yana ci gaba da duk abin da mutanen Katsina ke so da abin da jihar Katsina ke buƙata. Na wannan cikin wannan kwana 100n kawai in na fara lissafa maka abubuwa suna nan da yawa wanda mai girma gwamna ya yi, kuma yanzu haka ana kansu baya can baya can neman ganin Katsina ta zanna lahiya, ilimin Katsina ya haɓaka, Katsina an ci gaba, kullum haka yake. Da haka gaskiya muna ƙara gode ma Allah da ya ba mu shi, kuma ya ba mu shi matsayin jajirtacce wanda ya tsaya tsakanin shi ga Allah domin Katsina da mutanen Katsina.
To wannan batun palliative na tallafi fa da yake gudana a Katsina, duk da dai wasu na ƙorafin cewa bai kamata a raba, ɗazu Sidi Ali yana maganan an yi ƙoƙari wajen ba da biliyan 5-5, amma wasu suna ganin ba a yi hikima wajen kallon yawan jihohi, yawan al'ummar da kowace jiha take da shi aka bata wannan kuɗi ba.
Gaskiya ne.
Amma duk da haka ya kuka alkinta wannan biliyan 5 da ta shiga Katsina?
To alhamdulillah, mu kaga ina tabbatar maka wannan kuɗin da aka ba da yanzu kusan rabuwa rabo za a yi na biyu za a yi yanzu.
To.
An raba masara, an ba mutane masara, shinkafa, kuma yanzu haka gwamna ya ƙara ba da umarnin a ƙara raba wa mutane abinci. Kuma wannan rabo da ake ba wai ana rabawa ne ba na wancan samu, ana rabo ne wanda mutane za su samu abin sosai kuma kusan kowa ya samu. Kuma rabo ne wanda ake kowa ma har wanda bai je mai APC ba, tunda shi shugaba ne yanzu, kuma an ce tallafi ne za a ba al'umma na rage raɗaɗin wannan yanayin da ake ciki. Kowa na samu, har wanda bai jam'iyya ba, wanda ya zo da ya yaƙi jam'iyyar APC kuma za a ga ya je ya samu daga baya zo yana son barka. Don haka wa'annan kuɗi da tallafi da shi mai girma shugaban ƙasa ya ba wa gwamnoni, mu dai har ga Allah mun gode ma Allah, gwamnan mu ya tabbatar mana, nuna mana cewa mu ne a gaban shi, al'umma ce gaban shi, ya hidda kuma ya ba al'umma, kuma an so a nan ana raba mutane tun daga na farko, zango na biyu ake yanzu kamar yadda na faɗa ana ba mutane.
Wasu jihohi an yi zargin gwangwani da mudu Da tiya aka yi ta raba waɗannan abubuwa a Katsina, yaya lamarin nan ya faru?
Ina tabbatar maka mu a Katsina gaskiya duk wanda ba mu samu irin wannan kes ba ko rahoto. Idan ma wani abu ya zo, kasan akwai 'yan jam'iyyar adawa masu son su tozarta gwamnati ko su muzanta gwamnati a idon duniya ko a gaban jama'a, za su je masu kulla abin maybe ma na saidawa ne don su zo su ɗauki hoto su ce gashi an ba da. Da haka ina tabbatar maka gaskiya mu dai ban ji inda aka ce an ɗauki rabin tiya ba ko mudu guda a ce a wannan shine kasan shi. Duk inda za a raba shinkafa ko masara an ba da ta yadda ya dace, domin ba mazaɓar da ba a kai bahuna da yawa ba, ba wata mazaɓa wadda ba a kai bahuna da yawa ba, domin kowane al'umma su masu zo su samu. Da haka maganan wai a gwangwani an ba da ko wani abu, gaskiya duk wani abu ne wannan wanda ya shafi yaɗa manufofi na 'yan adawa. Amma dai Katsina gaskiya ba wannan kwata-kwata gaskiya.
To ba wannan. To masha Allah, bari in je ga a ƙarshe a Honorable Sidi Ali a Kano dai, duk da za mu ce adawa kuke.
Na'am.
Akwai yawa.
Kakkausa ma kuwa.
To ana magana za a yi hukunci a jihar Kano, ga kuma irin salon da gwamnatin ta ɗauka. Baya ga rushe-rushen, akwai wani alkhairi da za a iya cewa gwamnatin NNPP tana yi a Kano, ko dai Gawuna is coming ne har yanzu kuke kan wannan?
Eh to, abin alkhairi ai kamar ɗazu da na faɗa, gwamnati duk lalacewar ta, duk musguna al'ummarta, duk zaluncinta, duk shaƙe maƙogwaron talakawa da take yi, akwai dole ta fuskar da za ta taimaki wasu, ko dan sun ba ta gudunmawa ba za su ƙi taimakawa al'umma ba. To amma gwamnatin Abba Kabir Yusuf akwai abin da na ga yayi wanda sun ɗan burge ni, duba da cewar ta harkar ɗalibai da na ga ya biya kusan ɗalibai 7,000 a jami'ar Bayero take Kano kuɗin makaranta. Kuma wannan da kuma policy da ɗauko shi ma na auren zaurawa, wannan wanda abu ne mai kyau, na ga ya riga ya ware kuɗaɗe da za a yi a auren zaurawa. Sannan na ga yana magana cewar za a inganta ilimin yara da sauransu, da ilimin yara da kuma ilimi har na gaba da ilimin yaran ma za a inganta. So duk wannan abubuwa ne masu kyau. Amma ina so in tabbatar ma da tabbacin cewa tun daga kan gwamna Audu Bako zuwa su Abo Shekara, su Kabir Ibrahim Gaya, su Idris Garba, su Sani Bello, ba a taɓa yin gwamnatin da ta musguna al'umma a cikin 'yan kwanaki kaɗan ba kamar gwamnatin Abba Kabir Yusuf ba, duba da cewa ta ringa ruguje a kadarorin al'umma ba tare da wani compensation ba, kamar magana da muka ɗazu da shi wanda abin da Wike shi irin salon da Wike ɗauko. Kuma wai gwamnati ta al'umma, gwamnati ta siyasa, kuma da suka tashi sai abin tsaikayi sai kuma kan mashekiya, har mutanen da suka zaɓa, wanda suka zaɓe su, su ma sun waiwaya su ta kan sun je sun musu barna. Kuma wannan in ana magana ana son a samu ci gaba da haɗin kan al'umma, ina tunanin a gwamnatance wannan harka ta ruso da abubuwa ba daidai ba ne ba. Saboda ita dukiya ko naira 5 aka ɗauka aka sa a wuri, in dai an ce dukiya ce da aka daga cikin aljihu, to fa dole gumi ne ya samu ta. Bai ci a ce lokaci ɗaya wannan bigewar ba. Ya kamata a ce shi mai girma gwamnan jihar Kano, shi Injiniya Abba Kabir Yusuf, akwai wasu irin abubuwa da ya kamata a ce ya fara ɗaukowa, ba wai iya nan ba ya je haihuwa ruso kai tsaye ba. Dan daga lokacin da gwamnati ta ce a jihar Kano ta ce gwamnati salamu alaikum, tun daga rana aka fara rusau, ina ji har yau sukan ɗan taɓa inda sai dan musu inda zai musu. Akwai 50 ake cewa wani golden jubilee na ko shine shekara 50 na jihar Kano.
50.
Akwai wani shatale-tale da aka yi a nan gaban gidan gwamna. Shatale-talen nan sai da aka je aka ɗauko aga wani logo za a yi na karrama Kano cewa shekara 50 da za a yi. Sai aka samu wata architecture ta zana cewar ga abin da ya kamata a kofofin Kano ɗin nan da sauransu, a da kakaki da tambari da yadda aka samu da sarauta da iko da kofofin mai da muka gargajiyar mu da ɗinsa, a zo a sa su a saitin gidan gwamna, tunda gidan gwamna nan ne santa ta baki.
Aka yi kakaki a kansa.
Duk daga inda zaka zo a duniya gidan gwamna sai ka shige shi ko kuma sai ka wuce ta kan wannan titin ka gani, domin wannan zai ƙara haska al'adar mu, zai ƙara haska.
Amma sun ce ya yi tsayi ta yadda maganar tsaro.
To ina so magana idan tsayi ne, shi tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a lokacin sa nake tunanin a gyara Badalawa, wanda ya nuna cewar zai ba da gargajiya haɗin kai kamar yadda ya kamata. So ina ganin wanda yake ganin cewa ya san darajar gargajiya, ya san darajar mutanen da ya san darajar tarihi, bai kamata kuma a ce an ɗauko wani abu da zai ba da a kamanceceniya kuma ya dinga nuna wani alama ta tarihi ba a gaban gidan gwamnati sannan ya ce ya yi tsayi ba. Idan tsayi ne, Allah to astaghfirullah, gidan gwamna, gidan katanga gidan gwamna ai ba haka take ba, da gajeriyar katanga ce. Amma shi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi ƙara mata tsayi. To me yasa zai ce an ƙara tsayi a nan kuma sannan meruwar rawun da wannan? Kawai dai wani abu ne wanda dalilin su wanda su ba musamman menene ba, tunda har yanzu ba a fito mana transparency ba. Shi sakataren gwamnati ya ce wai akwai cross a jiki. Wannan public da ya faɗa shi Bichi, waye Dr. Yusuf Bichi ne ko babu, sorry, Baffa Bichi, wanda ya takarar sanata ya sha ƙasa a wurin mataimakin kakakin majalisa, mataimakin shugaban dattawa na majalisa, wato ko Barau Jibrin Maliya, ya fito ya ce cross ne, wani ya ce hanya take toshe. Haka gaba ɗaya abin sha ta faɗi ne. So rugujewa shi ma kansa da suka yi.
Sun mai da darajar Kano a ɓangaren tarihi baya, dan ba iya beautification ba ne ko kuma hawa titi kwalta shine gari ba. Raya al'ada, raya addini, daga darajar masarauta, daga darajar waye, wannan shine cewa ka san darajar wurare. So sun ya bige, an buge round din jihar Kano, round din da aka zo aka yi shi domin karrama Kano a shekara 50, har yanzu babu wata hujja. An ji an ɗauko wani tulu, ba san tulun menene ba, an ji an sa shi a daidai wannan round din. Amma ba wani abu, kamar yadda ka faɗa, Gawuna is coming din harka ce ta shari'a. Muna jira ko muna sa rai a cikin watanni kaɗan, a cikin lokaci kaɗan, a cikin 'yan sakanni kaɗan, kamar kifta da bismillah, zai zama na Abba Kabir Yusuf zai zama tarihi, kuma ba zai ƙara da gwamnan jihar Kano ba, ko da wasa ko da gangan ba, a bisa haƙƙin mutane da ya zo da buge dukiyar al'umma da ya ina ba tabbacin wannan Abba Kabir Yusuf zai baibai da kujerar gwamnan jihar Kano daga kotu.
To. Za ku iya To. Eh. To masha Allah malamai muna
Kuma ina ƙara faɗa, Gawuna is coming, Gawuna is coming, Gawuna is coming, muna nan muna jira.
To malamai, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan guduma da kuka ba mu. Ina ga masu kallo su ne alkalai. Da fatan kun bibiye mu kuma kun ga yadda wannan tattaunawa ta kasance tare da matasa a jam'iyyar APC, wato Honorable Shafi'u Yahuza Kyafau, dan majalisa ko shugaban masu rinjaye na wato majalisar karamar hukumar Kusada a jihar Katsina, sannan kuma DG na Dikko Jobe a Grassroots Awareness 2023, sai kuma shi Honorable Abdullahi Sidi Ali wanda ya takarar neman kujerar shugaban matasa ta ƙasa wato na jam'iyyar APC a wannan zaɓuka da suka gabata. To a madadin su baƙin sai kuma ma'aikatanmu da suka sanya hannu, musamman Mr. Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Aminu ya sada mu da ku. Ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake ban kwana da ku, sai kuma gobe a tare mu a daidai wannan lokaci domin ganin mu ɗauke da wani sabon shiri. Ma'assalam.